Kuna ganin inda muke yanzu, inda take zama ta zama matsala ko suke so su bari ta matsala. An shuka fitina ba gaira babu dalili. Na yi na ba da shawara cewar wannan tsari ba local government ciyamomi ne da 'yan majalisa a Kano da sauran mutane wanda za a je a shirya a shigo rediyo a ɗauki hoto ko social media ana kira na kaji wani ake kira. Wannan rashin hankali ne na ƙarshe, kuma abin da yake nunawa shine akwai mutane da yawa waɗanda suke yin abubuwa wanda za su ɗauki wuƙa su huda ciki. A nan nake kiran ku yan wannan ƙungiyoyi 15 da kuma dukkanin jama'a jihar Kano. Wannan mutane ku yi musu addu'a, ban sani ba ko duka hankalinsu ɗaya ko kuma akwai wasu matsaloli, domin ba haka ba, ba yadda za a yi mutum yana gidansa lafiyarsa ƙalau sai ya ɗauki kansa ya kai wurin da ake yaƙin basasa. Mu da wannan mutane, 'yan gwamnatin tarayya da APC ta ƙasa ta yi magana da mu, an zauna an yi shiri mai kyau wanda za mu ma iya gaya wa mutane. Na sha gaya muku, tafiyan nan ba ta Rabi'u Kwankwaso ne. Saboda haka muna ganin 'yan duniya sabuwa, duniya sabuwa, an ci hatsi irin na Abuja, an manta da tsari, ana neman a karya tsari. Wannan son gaya muku, tun da duk a cikinsu wanda yake a cikinsu can da yawa wasu ba shigarsu kenan, wasu kuma sun je amma sun manta yadda Kano take. Kuma musamman ma yanzu da aka yi wannan gargada, Kwankwasiya ta daɗa kafuwa ta yi ƙarfi. Idan wani ɗan jari hujja yana zaton za a yi ƙwace, to bai gane siyasa ba. Idan kun gansu ga mai zuwa Abuja, in ka je Abuja ka gaya musu, kuma ka ce Rabi'u Kwankwaso ne ya gaya ma. Wannan karan suna wasa da ita, wannan karan suna raina mu, suna yi mana abubuwa wanda yake na ɓatanci da cin mutunci. Ina so ku gaya musu cewar su yi hankali da Kano. Wannan kanan a bita a hankali. Mu da ma tun asalinmu, asalin siyasa a Kano, tun First Republic, ba layin yan jari hujja muke bi. Malam Aminu Kano bai gaya mana haka cewa yi mu tsaya akan talakawa. Kuma tun da ake yi da yawa hankalinsu yana kan jari hujja. An yi NEPU, ba abin da ba a yi ba a Kano, kusan tarihi. Lokacin PRP ba inda ba a yi ba. Ɗan Kano dama an koya masa naƙi, saboda haka ba abin da su yi ba, dole suka bar Kano. Har zuwa yanzu nan, in banda yayin da aka zo shekara 1999 yanayi ya zo muka tafi da su,